'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fata alheri, ina muku barka da saduwa a wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya mana tawfiki da al'amuran da muka sa a gaba. Ina so mu ɗan yi tsokaci kan wasu abubuwa wanda nake so in sa murya, duk da bidiyo ne to amma murya kaɗai zan sa domin mu fahimci matsalolin da muke ciki a ƙasan nan, wanda in Allah ya sa irin wa'innan faɗakarwan da muke da kuma jan hankali da muke kila ya sa abubuwa su canza ta fuskan wasu su canza tunanin da suke da shi, ko kuma su sa tunani mai kyau da niyya mai kyau da azama mai kyau ta fuskan yunƙuri domin gyara ƙasar nan. Wannan ƙasa tamu ta fi ƙarfin gyaran mutum ɗaya. Dole sai mun haɗa hannu da ƙarfe, mun yi iya abin da za mu yi, mun haɗa kai, mun cire bambance-bambancen da ke tsakaninmu, mu gyara wannan ƙasa. Amma muddin za mu tafi a kan ra'ayinmu ta bambancin siyasa da bambance-bambance ta ɓangaren addini da sauransu, da bambance-bambance ta ɓangaren wato ainihin aƙida akan abin da ya shafi maslaha ta gyaran ƙasa, to ba yadda za a yi ƙasan ta zauna lafiya in ba mu cire wa'innan abubuwa ba. Domin ita wannan musiba da ake fama da ita ba ta san wanda yake fati kaza ba, ba ta san wanda yake aƙida kaza ba. Daga cikin matsalolin da muke fama da su a ƙasar nan, bari in sa wannan sauti sai mu ma juna alƙalanci, sannan kowa ya je tunanin da shawarwari, ka yi comment a ƙasa da shawaran da kake ganin ya kamata a yi domin bi yadda za a yi ƙasar nan ya gyaru. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Bari mu ji bayanin wannan rikici da ya faru tsakanin wannan mata da wannan bawan Allah.
Bura uban da ya mata allura.
A iya bura uban da zaki tsaya. A iya bura uban da zaki iya tsaya.
Haka kawai A kama a yi mata allura.
a iya zagin da ke tsayawa. Yanzu da iya zagin da ke Shikenan da iya abin da zaki iya yi.
Uban waye ya ce a yi mata?
Kuma kin san me yasa na lura da ke? Saboda ke mata aure ce ke. Mata aure ce ke.
Kar ka rabu da ni, duk abin da za ka yi kai.
Taɓa ni mana to.
Kai duk abin da za ka yi kai, kar ka rabu da ni.
Mata aure ce ke, ban taɓa ki ba.
Wallahi tallahi Abin da za ka yi kar ka Gwamnatin me take mana tun da aka haifi yaran, me suka yi mana tukuna?
Ba zan kula ki ba. Ba zan kula ki ba, ke mata aure ce.
Yan aike ne, me isa za su kama su musu tukuna? Wannan ai bura ubanci ne da aikin banza tukuna. Har a kama yarinyar ai mata allura hannu biyu a bata kati. In allura arziki ce a je a tafi nan asibiti za mu je, in baka da kuɗi za a yi maka maganin. Za su yi maka maganin asibiti in baka da kuɗi. Me suke mana tukunna? Yan bura uba hegu kaji za su rinka tare yara suna musu allura a makaranta ba izinin iyayensu don ku kuma bura ubansu. Eh, duk abin da za ka yi ka zo mu yi. Ni daidai da kai ce. Billahi lazi ba cizon hannu ba, ko me za ka yi kai. Taɓa ni kuka, in baka taɓa yata ba zan maka, ina ruwa na da kai, na san ka ma tukuna yi. Har wani aje har gida mana a same mu. Ka ga mun amince ka bayar. Ai maka ba matsala ba ce ko? Amma aje a tare aji har wani ake wa yara allura a makaranta don bura ubanci.
Allah da nan gaba har gida za a
Eh, har gidan ai ya fi sauƙi, amma ya fi a tare yaro.
In kana da iko sai ka bayar ai waya, amma baka da iko baka haifi yaro ba, kai ka tare makaranta ka ke wa yaro allura dan bura ubanci. Gwamnatin da take mana tukuna yi? Tun da aka haifi yaran gwamnati ta taɓa sa mana hannu? Ko ka je asibiti gwamnati ta yi maka maganin abin?
Kati in baki da kin bada za a.
Wallahi tallahi in baka sai kati ba, ba za a baka ba. Rashin lafiya sai dai ta kashe ka a gida. Za a ce maka gahi ka fito za a yi maka magani
Allura ba ce ba matsala ba ce, kawai a kama yaro a makaranta a ai sun yi kuskure.
To ya za a yi ma su ma da
Gaskiya ne.
Eh, a kama yaro a makaranta a ai an yi
Sai ka cire yaron ka a makaranta da yawa.
Malaman ma da na musu suka ce wala ba da
Sai ka kai yaro a kai ne kai ne ba ƙyale wannan Amma a kama yaro har ka tura yaro.
Har wani ai wannan iskanci. Wallahi tallahi na wannan ɗan bura uban ne mu magana ni da ka dai shi ya haifa min
To me za su ƙarya aka ai sun yi kuskure tunda su suka kai makaranta, su suka je makaranta suka kama yayan.
To ya za a yi ma kai a tare maka yaro a an bura uban da ya mata allura.
A iya bura uban da zaki tsaya. A iya bura uban da zaki iya tsaya.
Haka kawai A kama a yi mata allura.
A iya zagin da ke tsayawa. Yanzu da iya zagin da ke tsaya.
Uban waye ya ce a yi mata?
Shikenan da iya abin da zaki iya yi. Kuma kin san me yasa na lura da ke? Saboda ke mata aure ce ke. Mata aure ce ke.
Kar ka rabu da ni, duk abin da za ka yi kai.
Taɓa ni mana to.
Kai duk abin da za ka yi kai, kar ka rabu da ni.
Mata aure ce.
Kaga jama'a sun ji bayanan da ke faruwa.
Sun kuma ga abin gashi nan a bidiyo na nuna muku ta cikin wayata. Kun ga abin da ke faruwa dangane da abin da ya faru a ƙasa. Idan wanda ya fahimci bayanin zai fahimci cewa wasu ne suka tare 'yarta a hanya suka yi mata allura rigakafi. Wanda a cikin bayananta akwai abin lura sosai matuƙa. Na farko za ku ji bayananta cewa me yasa za a ma 'yarta allura ba tare da an nemi izininta ba. Kun ga matsalar da muke fama a cikin ƙasar nan kenan. Ba a san darajar mutum ba, ba a san 'yancin mutum ba saboda kai talaka ne. Na tabbata duk wannan abin da suke yi na rigakafi da sauransu akan talaka yake ƙarewa. Babu wani ɗan mai kuɗi ko ɗan mai mulkin da za ka je ka ga ana mashi wannan abubuwa. Awwalan kenan. Akan talaka yake ƙarewa. Wanda law kana khairan ma sabaquna ilaihi. Inda ce alheri ne, mutanen da tuni sun riga ba ma zai yi ma talakan ya samu ba. Na farko kenan. Na biyu, ta ce idan abin gaskiya ne, me yasa a asibiti ba a tallafa? In ba ka da kuɗi in ka je asibiti kati wannan ma in ba ka da kuɗi ba za su baka ba. Gwamnatin bai tattaɓa musu. To idan kuka lura ya nuna cewa wayannan abubuwan da ke faruwa a ƙasan nan talaka ne ba a san darajar shi ba. Ko quite right, abin da ta faɗa gaskiya ne. Me gwamnatin ta taɓa mana? Ɗan zaman lafiyan da nake da shi ba muke ɗan zashi yanzu ba shi. An zo ana bin yara ana musu allura. Duk da wannan bidiyon ina ga an posting nashi wajen shekara ɗaya kenan. To amma bai karo da bidiyon ba sai 'yan kwanakin nan. Na ɗauko shi ne domin in mana tambihi domin mu san yanayin da muke ciki. Idan da gaske gwamnati tana so ta tallafa mutane ta fuskan allura da abubuwa na magani, to a asibiti ya kamata a yi wannan. Mutum zai je asibiti bai da kuɗin magani, ₦5 ba za a rage maka ba. Idan ka je ma sai dai ka mutu in baka da kuɗi. Amma daga baya sai a biyo ka gida ana bin yaranka ana mashi allura. Kun ga yadda aka biyo yarinyanta aka yi mata allura ba tare ma da izininta ba. Wanda in kuka ji bayananta za ku ga bayani ne wanda yake kan hanya. Akwai yaudara, akwai ha'inci. Allah ya ji kan Malam Albani Zaria, Allah ya gafarta masa. Ya yi bayani kan wannan matsala ta rigakafi. Ya yi bayani a kai. Wanda idan da alheri ne su ya kamata mu ga ana ma 'ya'yansu. Kuma idan alheri ne kamata ya alherin ya soma daga asibiti. Amma a biyo ka gida ana wani kyauta, shi sa duk inda suke bana yarda da su. Akwai wata manufa da ake so a cimmawa. Amma kun sani amma ba ku sani ba. In dai da gaske gyaran taimako ake so a yi ma talaka, to a fara yi tun daga asibiti. Ku rage kuɗin magani yadda talaka zai iya. Babu wani abin da mutum yake amfana da shi da sunan wani tallafi a ƙasar nan, babu shi. Babu shi. Da farko dai 'yan uwa, wannan abu dai da kuka gani, awwalan dole mu mutunta kanmu mu talakawa. Mu darajta kanmu domin Abdullahi Gwandu yana faɗi cikin bayaninsa yake cewa wa man yahun yashulul hawana alaihi. Duk wanda ya wulaƙanta kansa to ɗaukan wulakanci zai masa sauƙi. A duk lokacin da mutum ya riƙe mutuncinsa da darajansa ko bai da arziki ana tsoron shi, ana shakkan shi. Ko da baka da arziki, duk da arziki yana daga cikin abin da zai zamanto ginshiƙi na ƙarfin rayuwanka. Ta amma lalle lalle idan Allah ya yi kamar arziki ya zamanto ka kiyaye mutuncinka. To wannan yana daga cikin nasihata da jawo hankali. Duk dai akwai wani bayanai wanda na so shi ma zan yi insha Allahu. In ya yiwu zan yi shi yau, bai yiwu ba sai zuwa gobe shi ma wannan za ku ji shi game da abin da ya shafi 'yan uwan Fulani da ake musu da'awar addinin Kirista da sauransu. Ta haka matasa, kar mu yadda kuskuren da shugabanninmu da wasu malamanmu suke a yanzu mu maimaita shi a gaba. Yanzu abin da ya kamata mu ɗauki ɗan ba na gyara. Mu ɗauki ɗan ba na gyara a ƙasar nan. Mu ɗauki mataki na gyara kar mu maimaita irin abubuwan da ke faruwa yanzu. Dama da hanyar da su suka bi suka samu wannan daman. Ana rayuwa ne yanzu ta ilimi da 'yanci. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan ilimi da Allah ya ba mu, mu ƙwato ma kanmu 'yanci.
Mu a matsayinmu na wanda muke karantar da addini, ba abin da za mu iya yi face sai shawara da kuma jan hankali. Shine abin da za mu iya yi kaɗai. Ba mu da power, ba mu da komai. Allah Subhanahu wa ta'ala ya shirye da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya kawo mana ƙarshen wa'innan musiba da ke damun mu a wannan ƙasa. Assalamu alaikum.